Gwamnatin Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki ƙasashen waje. Tangarɗa ta jawo rashin wutar lantarki a arewacin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 daga aiki a gidan gwamnati. PDP ta sake ɗage babban taronta na ƙasa. An dakatar da Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana sakamakon hatsaniya. Kotu ta ɗaure tsohon shugaban ƙasar Peru shekara 20 sakamakon aikata rashawa. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun Kaftan TV. Sunana Ali Muhammad, yanzu kuma ga cikakku. Gwamnatin Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki zuwa ƙasashen waje daga ranar 1 ga watan Nuwamba mai kamawa, a wani mataki da ta ce ta ɗauka domin hana hauhawar farashin gas ɗin. Ƙaramin ministan albarkatun da harkokin gas, Ekperikpe Ekpo, ne ya bayyana haka a cikin irin matakan da ya ce gwamnati ta ɗauka domin tabbatar da sauƙinsa. Ministan ya nuna damuwarsa kan yadda farashin gas ɗin ke ta hauhawa a baya-bayan nan daga tsakanin naira 1,100 zuwa naira 1,250 har zuwa 1,500 akan kilo ɗaya. Akan hakan, ministan ya yi taro da masu ruwa da tsaki akan gas ɗin a Abuja domin lalubo hanyoyin magance matsalar hauhawar farashin wanda ke damun 'yan ƙasar. Ministan ya sanar da cewa daga cikin muhimman matakan da aka ɗauka sun haɗa da umartar kamfanin mai na ƙasar NNPCL da masu samar da gas ɗin na cikin ƙasa da su daina fitar da gas ɗin da aka samar a ƙasar zuwa waje. Ekpo ya jaddada buƙatar ganin an samar da wani tartibin tsari, wato na tsayar da farashin gas ɗin wanda zai dace da cikin gida. A wata sanarwa da wato kakakin ministan Lewis Iba ya fitar, ya ce an baiwa hukumomin da ke aikin haƙowa da sayar da albarkatun mai na ƙasar da su fitar da wani tartibin tsarin farashin gas ɗin na cikin gida nan da kwana 90. A nan kuma, wasu sojojin sama na Najeriya biyar na daga cikin matafiya 19 da suka rasu a wani muhim wato a wani mummunan haɗarin mota da ya auku a Hawan Kibo da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato. A wata sanarwa da kakakin rundunar sojin sama ta Najeriya, Olusola Akinboyewa, ya fitar, ya ce sojojin na kan hanyarsu ne ta zuwa wani wasa a Abuja lokacin da motarsu ta yi taho gama da wata babbar mota. Sai dai kuma wani bayani da hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya ta fitar ya saba da wanda kakakin sojin ya fitar, inda hukumar ta ce motar bas ta sojojin ƙirar Hiace mai ɗaukar mutum 18 da ta taso daga Yola ta biyo ta Jos akan hanyar ta ta zuwa Abuja ta ci karo ne da tirela wadda ke tsaye akan hanya, lamarin da ya janyo mutuwar direban da dukkanin sauran mutanen da ke cikin motar su 18. Kakakin hukumar ta kiyaye haɗura FRSC a jihar ta Filato, Peter Longsan, ya ce dukkanin mutanen da ke cikin wannan mota ba wato dukkanin mutanen da ke cikin wannan motar bas da sojojin suke sun mutu. Longsan ya danganta wato munin haɗarin da ya kai ga mutuwar mutanen gaba ɗaya da gudun da direban bas ke yi, inda ya ce a dalilin hakan ne da ta yi karo da tirelar ba wanda ya tsira. Kamfanin rarraba wutar lantarki a Najeriya TCN ya ce tangarɗar da aka samu a layin lantarki na Unguwaji Afir mai ƙarfin kilo 330 ya yi sanadiyar rashin wuta a arewacin ƙasar.
Kamfanin ya ce matsalar ta shafi yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da wasu ɓangarori na arewa ta tsakiya. Wata sanarwar da kamfanin na Transmission Company of Nigeria ya fitar ta ce, da misalin ƙarfe 4:53 na safiya ne layin lantarkin Ungwaji Makurdi na biyu mai ƙarfin lantarki 330 ya samu tangarɗa, sai aka tura lantarki mai ƙarfin megawatt wato megawatt 243 zuwa layi na ɗaya a layin domin ci gaba da samar da wutar. Sai shi ma da misalin ƙarfe 4:48 na safiyar yau ya samu matsala, wadda ta sa aka rasa lantarki mai yawan megawatt 468. Da misalin ƙarfe 5:17 mun sake gwada layi na ɗaya da na biyun, amma dukkansu suka sake samun tangarɗa a tare. A makon da ya gabata ne babban layin lantarki na Najeriya ya lalace har sau uku cikin kwana 2, abin da ya jefa duka ƙasar cikin duhu. Yankin Loko da kewaye a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Nasarawa sun fuskanci ambaliyar ruwa wacce ta yi barna ga gidaje da dukiyoyi sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da kuma ambaliyar kogin Benue. Ga Aishatu Idris Loko ɗauke da cika.
Yankin Loko da kewaye a ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Nasarawa, sun fuskanci ambaliyar ruwa wacce ta yi barna ga gidaje da dukiyoyi. Ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da Guto, Ila, Iga, Kereku, Gidan Ayaba, Uwe da Egim, sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da ambaliyar kogin Benue. Mazauna yankin sun koka da irin halin da suka tsinci kansu.
Wanda ya faru kenan, ba ma a cikin ruwa, bacci ma ba ma yi, muna ma kwanciya a gidan mutane ne. Kuma kayan mu rabi ma duk ruwa ya tafi da shi. Akan mun kwakwashe muna fita da shi, ruwa ya zo ya gangara mana da ruwa. Yanzu muna zaune ne, in an kawo abu ruwan a lokacin da za ya kamata a bamu, sai dai mu ji labari ne an kawo a gari. Amma mu ma ba za mu gani da idon mu haka ya zamana mu da abun ya same mu a bamu ba, sai dai mu gani a duniya ana kaiwa ana dawowa, amma ba zai kasance.
Wannan al'amari dai sai dai mu ce alhamdulillah. Da farko dai, kasancewar musulmai mun yarda da kaddara, mai kyansa ko ma mara kyansa, duk daga Ubangiji ne. Amma wannan al'amari gaskiya muna cikin alhani da kuma jimami na wannan abu da ya faru. Kusan mafi akasarinmu daga cikin iyalaina da kuma al'umma da muke tare su a nan, wasu ma ba su da matsuguni, wasu dalilin wannan ruwa sun tashi sun dan matsa, amma a hakan an rasa ma inda za a tafi. Wayansu mu kuma hakan muna maneji kafin mu ga yadda Allah zai yi da mu.
Kamar misali, kaga abin da ya kama daga nan, culvert ɗin yana nan, amma abin da ya kama daga can zuwa haka ya riga ya zube, saboda ruwan ya riga ko ina ya riga ya yi laushi. Yanzu kaga ta cikin gidan akwai wani ginin laka ma da yanzu haka ya riga ya narke a ƙasa.
Mazauna yankin sun roƙi gwamnati da ƙungiyoyin agaji da su samar da wuraren zama na gaggawa, abinci da taimakon lafiya. Hakanan suna neman hanyoyin dindindin da za su taimaka wajen gujewa irin wannan ibtila'i a nan gaba. Ayyukan haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin NGO da shugabannin al'umma zai taimaka wajen rage illar ambaliyar da kuma kare rayukan al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Idris Loko daga ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Nasarawa.
Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 da ke aiki a fadar gwamnatin jihar daga aiki tare da neman sauyin su daga hukumomin da suke ƙarƙashin su. A wani sako da kakakin gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ga waɗanda abin ya shafa, ya umarce su da su koma wuraren aikinsu tare da neman hukumomin su aika da wasu da za su maye gurbinsu a gidan gwamnatin jihar. Babu wani dalili da kakakin ya bayyana na ɗaukar wannan mataki, illa dai ya buƙace su da su bi umarnin. A saƙon da ya rubuta a shafin WhatsApp na tawagar 'yan jaridar da ke aiki a fadar gwamnatin jihar ta Kano, Sanusi Bature ya bayyana cewa abin takaici, a lokacin da na yi tafiya zuwa ƙasar Sabiya a makon da ya gabata, wasu abubuwa sun faru, saboda haka akwai buƙatar shugabancin a wannan wato shugabanci a wannan mawuyacin hali ya ɗauki mataki. Wasu daga cikin 'yan jaridar da abin ya shafa sun hada da kafofin yada labarai na gwamnatin jihar da na tarayya da kuma masu zaman kansu.
A nan kuma, Majalisar Masarautar Haɗeja ta kai ziyarar jajantawa gidan gwamnatin jihar Jigawa kan hatsarin tankar mai da ta yi sanadiyar mutuwar mutane 181 da kuma kwantar da wasu 81 a asibiti da ke jinya a ciki da wajen jihar. Galadiman Haɗeja, Alhaji Usman Abdulaziz, shine ya wakilci Mai Martaba Sarkin Haɗeja, Alhaji Adamu Abubakar Maje, zuwa gidan gwamnatin domin miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnan jihar, wanda mataimakinsa Alhaji Aminu Usman Gumel ya wakilce shi. Galadiman ya ce labarin mutuwar da hatsarin ya tayar da hankalin masarautar a lokacin da aka kai mutane asibitin Haɗeja don ƙoƙarin ceton rayukansu. Ya kuma yaba wa mutanen yankin Haɗeja masu kuɗi da 'yan kasuwa waɗanda suka yi ta bada gudunmuwarsu wajen ceton waɗanda abin ya shafa. Tawagar masarautar ta ƙunshi manyan hakimai da 'yan majalisar sarki a yayin jajantawar. Galadiman ya yaba wa gwamnatin jihar kan irin kulawar da take baiwa marasa lafiya, wato marasa lafiyar da suke kwanciya asibitoci bisa umarnin gwamnatin jihar. Ya bayyana cewa hatsarin ya jefa mutanen Haɗeja cikin rudani da damuwa, ganin yadda motoci suka yi ta wucewa da mutane a ƙone zuwa babban asibitin ƙaramar hukumar. A nan kuma, Mai Martaba Sarkin Nguru, Alhaji Mustapha Ibn Kyari, ya hori jama'a da su tashi tsaye wajen neman ilimi da aiki da shi. Mai Martaba Sarkin Nguru ya bayyana hakan a wajen karrama wasu 'yan asalin karamar hukumar Nguru da suka samu matsayin farfesa da muƙaddashin farfesa da dokto. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan labarin.
Sarkin na Nguru, Alhaji Mustapha Ibn Kyari, ya hori al'umma da su zama masu jajircewa wurin fagen neman ilimi domin samun zama mashahuran malamai.
Kamar da shi mai magana Dan Masani Nguru ya faɗa, sai mu kwaikwayo da shi irin kalmar da ya faɗa, kuma mu kwaikwaye su irin su ne wanda suka ragu yanzu. Na biyu, ga shi kuma kwamishina na ilimi na jiha mu wanda ya zama Dr. Shettima Ilmi na namu.
Alhaji Muhammad Ismail Nguru, Dan Masanin Nguru, wanda ke zama shugaban taro a wajen, ya ji hankulan jama'a da su ƙara hazaƙa da kuma jajircewa wurin neman ilimi.
Ilimin su bashi da wani gibi da na ko'ina. Malamai ne a nan, malamai ne a ƙasar waje, suna taimakawa, mun san wannan. To, abin da muka gani sai mu tausayawa kanmu. Ni wannan participant ne, idona na gani in the 1960s. Duk Laraba an ci kasuwa, malam zai je, Al Usman Nasir, ran Alhamis zai bi kanti kanti ya taro kowa abin da ya yake da shi. Suka assasa wannan makarantun kuma fi sabilillahi suka yi.
Ji Mutaka Tanko da ke zama shugaban kwamitin shirya wannan karramawa a tsofin ɗaliban makarantar Nurul Aulad High Islamic College Nguru ya yi ƙarin haske.
Ɓangaren Nurul Aulad, kamar yadda aka sani, ita ce ta haifar da ko ta yaye ɗalibai kusan su shi Dr. Muhammad Sani Idris, wanda shi ne aka ba wa babban sakatare na zartarwa na ita hukumar ainihin inganta karatun allo ta ƙasa, wato National Commission for Almajiri and Out of School Children Education. Sannan kuma Dr. Abba Idris shine ainihin wanda aka ba wa kwamishina na ilimi na jihar nan.
Ni matsayina, wato kusan zan cewa ne ga dukkan wayannan za a karrama. Ya ba su ilimi har suka kai mataki na zama profesa. To, kana yi wa mutum kyakkyawan zaton cewa duk wani tunani na alkhairi da duk wani tunani na ci gaba, wannan mutumin ya kai matakin da zai iya ciyar da kansa gaba, ya ciyar da al'umma gaba.
Ma wasu daga cikin waɗanda aka karrama ga yadda suke cewa.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai tarihi, wannan rana mai albarka, rana wacce ba za mu manta da ita ba.
Hakika wannan rana rana ce mai matuƙar tarihi A rayuwarmu gaba ɗaya, kuma babu abin da za mu yi illa mu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Tsohon gwamnan Kano kuma tsohon sanata a tarayyar Najeriya, Malam Ibrahim Shekarau, ya fara jagorantar wata tafiya domin tabbatar da samar da shugabanci na gari a faɗin ƙasar. Wata tawaga da tsohon gwamnan ya jagoranta zuwa birnin Abeokuta ta ziyarci tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da tsohon ministan taron ƙasar Theophilus Yakubu Danjuma domin tattaunawa da samun shawarwari akan manufarsu. Bayan kammala ziyarar a Legas, tsohon gwamnan Kano Malam Shekarau ya shaidawa manema labarai cewa babban dalilin da ya sa suka fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki shine domin nemo masu tunanin samar da shugabanci na gari ba kawai a yankin arewacin Najeriya ba, har ma da ƙasar baki ɗaya. Shekarau ya ce a cikin tafiyar da suka fara suna son zaburar da al'umma tun daga matakin mazaɓa har zuwa matakin ƙasa domin su gano waɗanda za su yi musu adalci kuma su tallata su a ba su dama da shugabanci a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta fara bincike kan yankin mashigin Gini a matsayin wata hanya da ke zama cibiyar shiga da makamai a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ta ce bincikenta ya gano masu fasa wato ƙaurin makamai na amfani da wannan hanya wajen shigar da ainihin wato wajen shigar da wasu Najeriya. Babban mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ne ya bayyana hakan yayin wani taron kwanaki 2 game da batun sauyin yanayi da ke tasiri kan tsarin mallakar makamai da bazuwarsu a hannun farar hula ba bisa ƙa'ida ba. Yayin taron da aka gudanar a birnin Abuja, Nuhu Ribadu ya ce Najeriya a hukumance ta gano wasu alamu da ke tabbatar da cewa mashigin tekun Gini na zama wata babbar cibiyar kwararar manya da ƙananan makamai a hannun jama'a a Najeriya. Taron, wanda cibiyar kula da kuma daƙile yaduwar ƙananan makamai a hannun fararen hula ta shirya, na da nufin gano hanyoyin da za a bi wajen rage hanyoyin da 'yan ta'adda ke samun makamai a Najeriya. Malam Ribadu, wanda ya sami wakilcin daraktan harkokin waje na ofishin mashawarcin tsaron ƙasar Ibrahim Babani, ya kuma ƙara da cewa mafi yawancin masu shigar da makamai Najeriya ta wannan hanya na fakewa da irin tarin albarkatun da ke jibge a wannan yankin. Ƙasashe akalla 16 ne ke kewaye da wannan mashigi na Gini, cikinsu kuma har da Najeriya da ke da akalla kilomita 6,000, amma kuma a yanzu wannan mashigi na neman zama barazana ta fannin tsaro a ƙasar. Ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya wato NETO ta jihar Yobe ta bayyana hukumar raya jihohin Arewa maso gabas bisa ƙoƙarin nemo wa ƙungiyar motoci masu aiki da caji domin rage musu raɗaɗin tsadar man fetur da ake fama da shi. Shugaban ƙungiyar NATO, Alhaji Muhammad Isa Yankyare, ya raba wato ya yaba musu matuƙa gaya. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya NATO na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Isa Nyakire, ya bayyana godiyarsa ga hukumar raya jihohin Arewa maso gabas bisa ƙoƙarinsu na samar musu da motoci masu aiki da caji da babura, suka kuma tallafa musu da kayan abinci suka raba wa al'ummominsu.
Aka ɗauki abin da za a ba mutum, at least ya je ya ɗan ci da iyalansa ko na kwana 2, 3, to ai ya samu wani hutun da zai iya zuwa kuma ya nemi na wani kwanakin gaba. Gaskiya alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai kuma mun yi godiya bisa wannan alfarma da aka yi wa jama'anmu. Na biyu kuma, godiya da muke ƙara yi wa ita wannan hukuma, duba da yanayin da suka duba suka ga yanayin da ƙasar nan take ciki na tsadar rayuwa, suka yi introducing electric vehicles wanda kuma za su yi collaborating da mu NATO da NURTW.
Alhaji Umaru Muhammad Baradan Potiskum da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasa ya ce babu shakka wannan tallafi ya zo akan gaba duba da ake fama da tsadar rayuwa.
Wannan tallafi da ta bayar ya zo daidai kan gaba, saboda kuncin tsadan man fetur ya sa harkokin ya dakata. At least idan a cikin wata ɗaya da za ka samu kamar trip 10 ko 20 ko 30, yanzu ya da kyar kake samun trip 5 Ko shida. To haga mutumin da samun sa ya ragu ya samu tallafi, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Saboda haka a wannan ƙungiya mai albarka tana miƙa godiyanta da farin ciki ga gwamnatin ƙasa da kuma ita NEDC Commission da gwamnatin jihar Yobe da kuma shi shugabanmu da yake jagorantar mu a halin yanzu. Duka muna miƙa godiya gare su da fatan Allah jagorance su.
Sakataren ƙungiyar NATO na jihar Yobe, Alhaji Ahmad, da kuma shugaban ƙungiyar NATO na ƙaramar hukumar Damaturu, Bulama Usman, ga yadda suke cewa.
Mu muka su NDEC suka yi mana wannan taimako na abinci wanda za mu ba wa membobinmu na masu, wato ƙungiyar masu sufuri, mu masu motoci ne. A wannan ina godiya ga ita ainihi na farko federal government da kuma shi North East din kansa, wato shi DG, a gaskiya ya yi mana ƙoƙari ba kaɗan ba.
Ya farin ciki kuma kaya ne yanke a gindin kaba, domin wannan lokaci ne talaka yake neman agaji, kuma Allah cikin ikonsa da rahamarsa aka samu wannan tallafi. Kuma da yardan Allah, kamar yadda na faɗa, ni na kira membobi na daga cikin EXCO na akan su yi attending wannan guri saboda su ga abin da aka samu don su sanya albarka, kuma a ba su don su yi amfani ba don su sayar ba, domin su samu wani dalili da za su samu su ci da iyalansu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Bayanai daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya sun bayyana cewa akalla mutane 20 ne suka mutu sakamakon barkewar cutar amai da gudawa, inda ake cewa adadin waɗanda suka harbu da cutar sun kai mutane 289 cikin 'yan kwanakin nan. An da yi samu ɓullar cutar kwalara ce a jihar Neja, abin da ke ƙara bazuwa, yayin da a cikin mutane 289 da suka harbu da cutar, 17 suka mutu, sannan wasu tara ke kwance a asibiti a faɗin ƙananan hukumomi 11. Kwamishinan lafiya na jihar, Bello Tukur, ne ya bayyana haka a lokacin da ya bayyana wato a lokacin da ya bayyana a gaban majalisar dokokin Neja, a daidai lokacin da aka gayyace shi tare da takwaransa na ma'aikatar lafiya a matakin farko domin bayyana irin ƙoƙarin da suke yi dangane da katse wato dangane da kare faruwar karuwar cutar kwalara da ke yaɗuwa a jihar. Yanzu haka dai hukumomin kiwon lafiyar sun wato suna fafutukarsu ta kawo ƙarshen cutar. Jam'iyyar PDP ta sake ɗage taron kwamitin zartaswa na ƙasa, wato NEC, zuwa ranar 28 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, ya sanar da ɗagewar bayan wata tattaunawa da kwamitin amintattu a Abuja. Gwamnan ya bayyana cewa an ɗage taron ne don baiwa jam'iyyar ƙarin lokaci don mayar da hankali kan zaɓen gwamna da za a yi a jihar Ondo a ranar 16 ga watan Nuwamba. Wannan shine karo na uku da jam'iyyar ke wato ke ɗage taron. Da farko an tsara gudanar da taron ne a watan Agusta, sai aka ɗage zuwa watan Satumba, daga baya kuma aka sake ɗagewa zuwa ranar 24 ga watan Oktoba. Ya ce bayan tattaunawa tsakanin sassa daban-daban na jam'iyyar PDP, jam'iyyar ta yanke shawara. Taron kwamitin zartaswar na ƙasa NEC da aka tsara gudanarwa a ranar 24 ga watan Oktoban shekarar 2024 da muke ciki, a mayar da shi zuwa 28 ga watan Nuwamban wata wannan shekarar ta 2024. Ya ce sun ɗage taron ne don tabbatar da cewa jam'iyyar ta yi shirin da ya dace domin tunkarar zaɓen gwamna na Ondo da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Daraktan sashen jam'iyyun gama kai, Hajiya Zainab Idi Bode, ta ce lambar yabo da jihar Adamawa ta samu a taron bita na ƙwararrun jam'iyyun gama kai na Arewa maso Gabas manuniya ce da ke tabbatar da cewa jihar ta yi nisa a harkokin siyasa. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Hajiya Zainab Idi Bode, yayin da take yin tsokaci a kan lambar yabo da jihar Adamawa ta samu na jihar da ta fi zuwa da mahalarta taro da yawa a taron bitar da aka shirya ma ƙwararrun jam'iyyar gama kai na shiyar Arewa maso Gabas a Gombe kwanan nan, ta ce hakan manuniya ce da ke tabbatar da cewa Jihar ta Adamawa ba kan wallasa ba ce a fannin jam'iyyun gama kai, kuma wannan rabo zai ƙara sa su ƙara azama wurin ci gaba da samun ɗumbin nasarori.
Eh, gaskiya ta kwazonmu ne shi yasa Allah ya bamu wannan dama, kuma ina matuƙar farin ciki. Idan ba su bani haɗin kai ba, ba zan samu wannan yabo ba. Gaskiya mun ji daɗi daga Adamawa mun zo wani state kuma muka zo ta fari. Gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Da take yin tsokaci ko me suke yi wurin ilmantar da jama'a muhimmancin harkokin jam'iyyun gama kai kuwa, ga abin da Zainab Idi Bode ke cewa.
Abubuwa da yawa muke yi a can Adamawa. Gaskiya cooperative ina tana training matasa da yawa wajen koyon yin takalma, kiwon kaji, carpentry works and mechanical works.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labarin ƙasashen waje. An dakatar da zaman majalisar dokokin ƙasar Ghana bayan hatsaniyar da ta ɓarke tsakanin mambobin jam'iyya mai mulki da ta adawa. An fara hayaniya ne bayan 'yan majalisar adawa na jam'iyyar NDC sun samu rinjaye, abinda ya tilasta wa jam'iyya mai mulki suka fice daga zaman. Lamarin ya ta'azzara ne sakamakon hukuncin kotun kolin ƙasar kan wasu 'yan majalisu huɗu na adawa da suka bar jam'iyyarsu. Kotun ta yi watsi da matakin kakakin majalisar na ayyana kujerunsu a matsayin fanko. An ɓarke da hayaniya ne a zaman da ya kamata kakakin ya ayyana amincewa ko akasin haka da zamansu a majalisar, amma aka tashi ba tare da yanke wani hukunci ba. A nan kuma za ku ji cewa Rasha ta faɗaɗa yadda take ɗaukar fursunoni domin su yi mata yaƙi a Ukraine. Bayan wannan, a yanzu ta kuma haɗa da mutanen da ake tsare da su waɗanda ke jiran shari'a a ƙasar. An gudanar da binciken ne tare da haɗin gwiwar shafin intanet mai zaman kansa na Mediazone da ke Rasha. An bayyana cewar ba wata sabuwar doka da aka yi wadda kuma ta fara aiki a farkon wannan shekarar da ta buƙaci masu shigar da ƙara da lauyoyi da su yi wa kusan duk wanda ake zargi da aiki wato da aikata laifi a Rasha ta yin kwantiragin aikin. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya shigar da ƙara kan jam'iyyar Labour da ke mulki a Birtaniya, inda ya zarge ta da yin katsalandan a zaɓen Amurka. Sanarwar da ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar Republican ya fitar ta yi nuni da rahoton da wata jaridar Birtaniya The Telegraph ta bayar cewa wasu mutane da ke da alaƙa da jam'iyyar Labour sun ce Amurka don ya wato da ke da alaƙa da jam'iyyar Labour sun je Amurka don yaƙin neman zaɓe a madadin 'yar takarar jam'iyyar Democrat wato Kamala Harris. Bayanai na nuna cewa har yanzu babu wani martani a hukumance daga jam'iyyar Labour, amma jami'an jam'iyyar sun ce waɗanda suka yi tafiyar ba jam'iyyar Labour ce ta ɗauki nauyinsu ba. Ƙungiyar Hezbollah ta ce ita ce ta kai harin jirgi maras matuƙi kan gidan shaƙatawa na Benjamin Netanyahu a makon da ya gabata a garin Kasiriya da ke bakin ruwa. Ƙungiyar ta tabbatar da hakan ne yayin wani taron manema labarai wanda aka tarwatsa shi bayan sanarwar da dakarun Isra'ila suka fitar cewa kowa ya bar wurin, za su kai hari. Mai kula da ofishin ƙungiyar a harkar yada labarai, Muhammad Afif, ne ya faɗi hakan. A makon da ya gabata ne dai wani harin jirgi maras matuki ya rusa wani ɓangare na gidan shakatawar na Benjamin Netanyahu, duk da cewa babu wani da ya samu rauni. A lokacin Benjamin Netanyahu ya ɗora alhakin harin kan Hezbollah a shafinsa na X. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito Afif na cewa Hezbollah ta ɗauki alhakin harin gidan na Firaministan Isra'ila. Rundunar haɗin gwiwar tsaro ta Iraki ta ce dakarunta sun kashe shugaban ƙungiyar IS a ƙasar. A cikin sanarwar da suka fitar, sun kira shugaban da Jassim al-Mazru Abu Abdulkadir. Dakarun sun kuma ce sun kashe shi ne tare da wasu mambobin ƙungiyar takwas. Firaministan Iraƙin Muhammad Shi'a al-Sudani Ya tabbatar da mutuwar kwamandan IS ɗin, wanda ya ce an kashe shi a yayin wani samame da jami'an tsaro suka kai a wato a tsaunukan Hamarin da ke arewa maso gabashin ƙasar. Wata kotu a Peru ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Alejandro Toledo hukuncin ɗaurin shekara 20 da wata 6 a gidan yari bisa samunsa da laifin almundahana da halasta kuɗaɗen haram. Masu gabatar da ƙara sun ce ya karɓi fiye da dala miliyan 30 a matsayin cin hanci daga wani kamfanin gine-gine na Brazil wanda aka ba shi kwangilar gina titi a kudancin Peru. Babban mai gabatar da ƙara na ƙasar ta Peru, Jose Domingo Perez, ya ce wannan hukunci ne mai cike da tarihi, inda ya ƙara da cewa saƙo ne na cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasar. Mr. Toledo mai shekara 77 ya yi mulki ne daga shekarar 2001 zuwa shekarar 2006. To yanzu kuma ga Abdulbasid Haruna ɗauke da labarun wasanni.
A cikin shirin na fagen wasanni, kamar yadda na gaya muku, a daidai wannan lokacin za mu fara karanta muku labaran da ya zo mana na farko a safiyar yau, wanda ke nuna cewa tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Barcelona mai suna Xavi Hernandez wato ya tattauna da Manchester United kan yiwuwar maye gurbin Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafan a matsayin wato sabon mai horar da su idan aka sallami Ten Hag daga ƙungiyar ƙwallon kafan. Xavi Hernandez dai tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne wanda suka raba gari a farko-farkon shekarar nan, wanda hakan ne ya sa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take ganin cewa Xavi zai iya zama madadin wato Erik ten Hag idan har ta sallame sa, wanda kamar yadda kuka ji wato sun fara tattaunawa da Xavi akan karɓar horar da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. A labarin da ya zo mana na gaba kuwa, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Borussia Dortmund mai suna Edin Terzic na kan gaba cikin wato 'yan takarar neman mukamin horar da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta West Ham, wanda aka fi sani da West Ham idan har ta wanda aka fi sani da Hammers, wanda idan har ta kori wato Julen Lopetegui mai horar da ita. Kamar da kuka sani, Edin Terzic dai wato ana ganin cewa shine wato ya fi dacewa da karɓar horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham idan har suka raba gari da mai horar da su a yanzu, wanda aka yi sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa wato ta fara bibiyar tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Yanzu dai wato Edin Terzic dai wato ana ganin cewa shine zai fi wato dacewa da horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham idan har ta raba gari da Julen Lopetegui, wato mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da bibiyar labarin da ya shafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da kuma shi kansa Edin Terzic a kan makomar tasa. Idan muka duba labarin da ya zo mana na gaba kuwa, Chelsea ta shaidawa dan wasan baya na Ingila mai suna Josh Acheampong, wato mai shekara 18, cewa ba zai sake bugawa club din wasa ba har sai ya sanya hannu wato kan sabuwar kwantiragi. A kamar yadda kuka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun ga cewa matashin dan wasan yana da mamora, hakan yasa suke mai tayin sabuwar kwantiragi, wanda kamar yadda kuka sani, Josh wato Acheampong dai ana ganin cewa dan wasa ne da yake da matuƙar ƙoƙari, hakan yasa ta ce da mishi da cewa ba zai sake buga wasa ba har sai ya sabunta kwantiragin sa na ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea. A daidai wannan lokaci dai wato Josh Acheampong dai wato ana ganin cewa yana da kimanin shekara 18, wanda Chelsea take ganin cewa za ta iya rasa dan wasan idan bata tauye shi da kwantiragi ba, domin tana ganin cewa matashin dan wasan kan iya haska a duniyar ƙwallon kafa a wato shekaru masu zuwa. Hakan ya sa Chelsea take so ta bashi sabon kwantiragi domin ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan. Za mu ci gaba da bin labarin da ya shafi George Acheampong wato domin ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa. Idan ya amince zai sabunta kwantiraginsa a Chelsea, za mu sanar da ku. Idan kuma zai ci gaba da wato zama ne ya yarda ya zauna har lokaci ya kare ya koma wata ƙungiya, duka za mu sanar da ku. A labarin da ya zo mana na gaba kuwa, Tottenham ta sanya farashi wato da ya kai euro miliyan 80 kan dan wasan wato bayan Spaniya mai suna Pedro Porro mai shekara 25, wanda Manchester City ke ci gaba da zawarci. A Pedro Porro da yana ɗaya daga cikin wato 'yan wasa da suke da matuƙar ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, hakan yasa ta samu kuɗaɗen da suka kai euro miliyan 80 ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma duk wata ƙungiya da ke neman Pedro Porro a daidai wannan lokaci. Tottenham ta gindaya mai kuɗin da suka kai euro miliyan 80 idan dai har ana buƙatar sa, to wannan ne kuɗin da ƙungiyar ƙwallon kafan take so ta sai da shi. Za kuma mu ci gaba da bibiyar labarin da ya shafi Pedro Porro da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Da zawarcin da Manchester City ke ci gaba da mai, zamu ci gaba bibiyar labarin domin ci gaba da sanar ku yadda take kasancewa. A nan ɓangaren kuwa, Brighton da Arsenal na zawarcin golan Aston Villa dan asalin ƙasar Poland mai suna Olivier Zych, wato mai shekara 21. Kamar yadda kuka sani, wannan mai tsaron raga na ƙasar ta Poland wanda aka fi sani da Oliwiez, wato shi ma ana ganin cewa yana da matuƙar ƙoƙari, mai tsaron raga ne da yake da kwarewa. Hakan yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da Arsenal ke ci gaba da wato rigegeniya don ganin cewa ɗaya daga ciki ya samu mallakar ɗaukar mai tsaron ragar ta ƙasar Poland mai suna Oliwiez, wanda kamar da kuka ji yana da kimanin shekara 21. Za mu ci gaba da bibiyar labarin domin ganin wace ƙungiya ce tsakanin Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za su samu nasarar ɗaukar wannan mai tsaron raga. Idan kuma muka duba wato labarin da ya zo mana na gaba, a wato mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Arsenal na 'yan ƙasar shekara 18 mai suna Jack Wilshere, a mai shekara 32, zai koma Norwich a matsayin wato kocin tawagar farko a wannan makon, bayan ƙungiyoyin biyu sun amince kan diyar da aka za a biya wato akan tsohon dan wasan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gunners. A Jack Wilshere dai shi yake horar da wato 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 18 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda yanzu Jack Wilshere ana ganin cewa cikin makon nan zai koma ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Norwich domin ci gaba da horas da ƙungiyar, wanda tuni wato a yarjejeniya ta riga da sun yarda tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich, wanda ake ganin cewa wato Wilshere yana da ƙoƙari, hakan ya sa Norwich ta zo ta yi wub da shi domin ya fara horas da ita a matsayin ƙungiya ta farko, a babbar ƙungiya ta farko da Jack Wilshere zai fara jagoranta. A labarin da ya zo mana na gaba kuwa, wato Graham Potter da David Moyes da kuma Gareth Southgate ne za su iya wato maye gurbin Oliver Glasner idan Crystal Palace ta sallame shi. A kamar yadda kuka sani, ƙungiyar ƙwallon kafan ta Crystal Palace ana ganin cewa wato a Graham Potter da David Moyes da kuma Gareth Southgate a duka su ne za su iya mare gurbin wato mai horar da ƙungiyar na yanzu mai suna Glasner idan wato Crystal Palace ta raba gari da shi. A yanzu dai Crystal Palace tana bazama ne tana neman sabon mai horaswa, wanda hakan ya sa ta lissafo wayannan masu horaswa da suka hada da Graham Potter, David Moyes da shi kansa Gareth Southgate, wanda ake ganin cewa dukkan su kwararru ne guda uku, wanda kuma ake ganin cewa za su iya kai West Ham ga gaci, wato a Crystal Palace ga gaci, idan har suka sallami Glasner a daidai lokacin da suke so su sabunta mai horas da ƙungiyar. Za kuma mu ci gaba da bibiyar labarin domin ci gaba da sanar ku yadda take kasancewa a kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. A nan ɓangaren kuwa, wato Dortmund na son siyan dan wasan baya na gefen hagu a watan Janairu, inda ta sanya ido kan dan wasan na Chelsea mai suna Ben Chilwell, wato mai shekara 27, da kuma ɗan ƙasar Hungary mai suna Milos Kerkez mai shekara 20 na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bournemouth. A kamar yadda kuka sani, Ben Chilwell yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Chelsea ta fara faɗa a farkon kakar wasa ta bana cewa ba ta son amfani da su duka su nemi ƙungiya. Daga baya kuma aka ƙara shigo da shi tawagar, wanda yanzu hakan ya sa Dortmund ta fara ganin cewa tana buƙatar ɗan wasan mai shekara 27, wanda Ben Chilwell ana ganin cewa a watan Janairu zai wuya bai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ba, wanda kuma Chelsea dama a shirye take ta sai da Ben Chilwell. A wato za mu iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama kenan, inda wato ake ganin cewa Dortmund kan iya wubda Ben Chilwell a watan Janairun sabuwar shekara, kamar yadda muka ji a cikin labarin. Idan muka duba labarin da ya zo mana na ƙarshe kuwa, wato manyan 'yan wasa a nahiyar Turai na iya ƙin tallata sabuwar wato gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyin da aka wato faɗaɗa, a wani ɓangare na wato takaddamar da ke tsakanin ƙungiyoyin 'yan wasa ta da FIFA a kan jadawalin wasannin ƙwallon ƙafa. A kamar yadda kuka ji, wato a superstars na 'yan ƙwallo, wato sanannun 'yan ƙwallo kamar yadda kuka ji, kan iya kin amincewa da tallata gasar ta nahiyar Turai, wanda ake ganin cewa saboda wata takaddama da ke faruwa tsakanin 'yan wasan da FIFA, wato za su iya kin tallata wato wannan gasa, a kasanto cewa wato sanannun 'yan ƙwallon wanda aka fi sani da footballer superstars kenan, wato za su iya kin tallatawa, wanda ake ganin cewa hakan kan iya kawo cikas ga gasar, wanda kuma za ana ganin cewa za a iya wato sasanta tsakanin wato a 'yan wasan da ita kanta hukumar ta FIFA a kwana-kwanan. Wannan shine labari da ya zuma na ƙarshe a safiyar yau, wanda labari ne da ya shafi wato a 'yan wasa da kuma dambarwa da take faruwa da su a ƙungiyar ƙwallon da ƙungiyar nan ta FIFA. A to kamar yadda kuka ji dai masu kallon mu, tun daga jiya mun ga irin wasannin da aka buga, musamman a kofin na zakar nahiyar Turai, wanda za mu fara sanar da ku sakamakon wasu wasannin da aka buga, musamman inda za mu sanar da ku wasannin da aka fara buga ranar Litinin, A wanda wasanni da aka buga, musamman idan muka duba wasan da aka buga a ranar Litinin, za ku ga cewa wasanni ne masu matuƙar ƙayatarwa, wanda wasanni ne da kowa ya ga yadda suka kasance, musamman a wasan da aka buga a ranar wato idan bari mu fara sanar da ku wasannin da aka buga a ranar Litinin. A musamman kamar yadda kuka sani, a yau ma akwai wasannin na kofin na zakar nahiyar Turai a ranar Litinin da wato a gasar mutanen gida Najeriya da aka fi sani da NPFL. A Ikorodu City sun lallasa Lobi Stars da ci 4-2, yayin da Niger Tornado suka sha kashi har gida a hannun Rivers United. Akwa United kuwa su ma wato sun tashi 0-0 da ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Enugu Rangers, yayin da wato a Shooting Stars suka doki Katsina United da ci 1-0. A wato gasar nan ta Premier, a wasan da aka buga a ranar Litinin, wato Crystal Palace ta sha kashi a hannun Nottingham Forest ci 1-0. A La Liga kuwa, Las Palmas ta samu nasarar lallasa Valencia da ci 3-2. Idan muka duba Serie A, Hellas Verona sun sha kashi a hannun Monza da ci 3-0. A wayannan wasanni kenan da aka buga musamman a wato ranar Litinin da ta gabata. Idan muka duba jiya, wato da take ranar Talata kuma, a wasannin na gasar Champions League, wato AC Milan ta lallasa Club Brugge da ci 3-1, yayin da AS Monaco suka lallasa FC Krasnodar da ci 5-1. Arsenal ko sun lallasa wato a Shakhtar da ci 1-0, wanda zamu iya cewa Arsenal sun share kyar, yayin da Aston Villa suka lallasa Bologna da ci 2-0. Sai Girona kuwa sun doke a Slovan Bratislava da Slovan Bratislava da ci 2-0. A Juventus, Stuttgart ta doke su da ci 1-0, yayin da Paris Saint-Germain suka tashi 1-1 a wasan da suka buga. A Real Madrid kuwa sun lallasa Borussia Dortmund da ci 5-2, wanda kuma Sturm Graz sun sha kashi a hannun Stop Sporting CP da ci 2-0. Idan muka duba wasu wasannin da aka buga a wato Championship kuwa, Cardiff City sun doke Portsmouth da ci 2-0. A Leeds United sun doke Watford da ci 2-1, yayin da Oxford United suka tashi 1-1 da Derby County. A Preston North End kuwa sun tashi 2-2 da Norwich City, yayin da Sheffield Wednesday suka tashi 0-0 da Swansea. A Stoke City sun tashi 2-2 da Bristol City, yayin da QPR kuwa suka tashi 1-1 da Coventry City. Wannan wasanni kenan da aka buga a jiya. Idan muka duba yau kuwa da take ranar Laraba, wato akwai wasanni da za a buga musamman a kofin na zakar nahiyar Turai, yayin da Atalanta su fara buɗe taro da Celtic da ƙarfe 5:45, yayin da Brest za su karɓi bakuncin Bayer Leverkusen suma da ƙarfe 5:45. Atletico Madrid za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Lille da ƙarfe 8, yayin da Barcelona za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayern Munich da ƙarfe 8. Benfica za su kara da Feyenoord, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester City za su kara da Sparta Prague. A RB Salzburg kuwa za su kara da Dynamo Zagreb. Young Boys za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Inter Milan. Idan muka duba Europa League kuwa, Galatasaray za su buga da Elfsborg, yayin da SC Braga za su buga da Bodo Glimt a wasannin da za a buga a yau kenan. Idan kuma muka duba gobe da take ranar Alhamis, wato akwai wasan da za a buga na Europa League, a wasanni ne masu zafi, yayin da Eintracht Frankfurt za su buga da RFS, yayin da Midtjylland za su kara da Union St. Gilloise. A wato Ferencvaros za su buga da Nice. Maccabi Tel Aviv za su kara da Real Sociedad. A Karabakh za su kara da Ajax, yayin da PAOK FC za su kara da Viktoria Plzen. Roma za su kara da Dynamo Kiev. Anderlecht za su kara da Ludogorets. Idan kuma muka duba wato Athletic Club za su buga da Slavia Praha, wato Slavia Praha rigar nan da nake sake da ita, abokina yana ƙungiya kuma ina masa fatan nasara. Yayin da FC Porto za su buga da Hoffenheim, FC 20 za su kara da Lazio. Fenerbahce da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Manchester United, wanda wasa ne shi ma da za a matuƙar kai ruwa rana sosai. Manchester sai sun yi da gaske saboda Jose Mourinho shi yake horar da Fenerbahce. Akwai Sofyan Amrabat, tsohon ɗan wasa ga Manchester United a Fenerbahce. Akwai wato Fred, tsohon ɗan wasa ga Manchester United a Fenerbahce. A Lyon za su kara da Besiktas, yayin da Malmo FF za su buga da Olympiacos. Ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Rangers za su buga da FCSB. Tottenham Spurs za su buga da AZ Alkmaar. Wayannan wasanni kenan za a buga. Idan muka duba UEFA Conference League kuwa, wato akwai wasanni da dama, wanda kuma za mu zaɓi wasu wasanni ne domin sanar da ku yadda za ta kasance, wanda duka idan muka duba wasannin da za a buga, Chelsea za su buga da Panathinaikos, wato ƙungiyar ƙwallon kafa da Panathinaikos za su kara a wannan wasa. Idan muka duba ranar Juma'a nan mai zuwa kuwa, za mu ga cewa akwai wasa tsakanin Leicester City da Nottingham Forest, Espanyol da Sevilla, wato Mainz za su kara da Borussia Mönchengladbach. A Serie A akwai Udinese za su buga da Cagliari, Torino da Como. A Ligue Rennes za su buga da Le Havre. Wayannan wasanni kenan da za a buga a musamman a wato a wannan mako da muke ciki kenan. Idan muka duba kuma African Cup of Nations Championship, Wato za mu ga cewa akwai wasanni da dama za a buga, wanda wasanni ne a musamman da za su yi matuƙar ƙayatar da mutane. Masu kallon mu, kun ji wato sakamakon wasannin da aka buga.
To madalla, an gaida Abdulbasit Haruna da labarun wasanni. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labarun, sai dai tun da farko kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta hana fitar da gas ɗin girki ƙasashen waje. Tangarɗa ta jawo rashin wutar lantarki a arewacin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 daga aiki a gidan gwamnati. PDP ta sake ɗage babban taronta na ƙasa. An dakatar da Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana sakamakon hatsaniya. Kotu ta ɗaure tsohon shugaban ƙasar Peru shekara 20 sakamakon aikata rashawa. To a daidai wannan lokaci kuma zan yi bankwana da ku a madadin editan da ya tace labarun, Yahaya Hassan Iyatawa. Ni Aliyu Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.